Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Abba Zurmi, shugaban wannan makaranta Government Day Secondary School, Unguwar Gwaza. Kamar yadda kuke gani dukanku, mun samu baƙi a daidai wannan lokaci wanda yake suna tare da rakiyar jami'ai. Kamar da kuke gani, akwai kwamishinan wannan hukuma, Honorable Mahmud Muhammad Ɗantawasa, akwai kuma Perm Sec da ya masa baya, Honorable Alhaji Garba Altine Dauran Marafan Dauran. Sannan akwai rakiyar wannan uban ƙasar Tudun Wada, wakilin sarkin Gabas, wakilin Sarkin Gusau, shine Bashir, Alhaji Bashir Muhammad Kabir Ɗan Baba. So ina so amfani da wannan dama mu miƙa godiya ƙwarai da gaske da wannan ziyara da aka kawo mana ta wannan aiki, tare da nuna cewa an zaɓi makarantarmu ɗaya daga cikin waɗanda za a ƙaddamar da wannan dashen itace na wannan shekara ta bana 2024. Saboda haka muna fatan mai girma kwamishina da mai girma Perm Sec da shauran da wakilin mai martaba Sarkin Katsina Gusau, muna fatan Allah ya saka musu da alheri, tare da kuma wannan ainihin gwamnati ta mai girma Dr. Dauda Lawal Dare. Muna fatan Allah shi masu jagora, Allah kuma ya taya masu, Allah ya riƙa masu, Allah ya sa a wanye lafiya. Daga wannan nake son in yi amfani da wannan damar in ce Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya sauke su gidajen su lafiya.
Da permanent sakatare, sauran wakilan kwamishinoni, duk da sauran manyan baƙi, shugaban wannan makaranta, ɗaliban makaranta, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, a madadin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, ina ta biye cikin tawagar mai girma kwamishina na ma'aikatar muhalli don kewayawa wurare waɗanda sun ka cancanci a kawo musu gudunmawa ta shuka itace bisa ga wagga rana ta duniya wadda mai girma kwamishina ya amfani da ita. Kun san ba ƙaramin alheri ba ne irin ma matsananciyar ranar da mun ka hito a ce akwai itace wurin ga sun girma, wanda ba sai an biɗi runwa ba in za a wani abu. Ana iya tsaya ƙarƙashinsu. To, ɗaya daga cikin abubuwan da kuka iya hange ne na unhwanin icce da kuma kare masifa irin ta iska. In itace sun yawa ga wuri, suna taimakawa a samu kariyar masifa ta iska ga wuri. To, in yi unhwani da wagga dama in yi kira gare ku, za a shuka itatuwan ga gabanku, waɗanda adda hali ga gida su ma can akwai wuri wurinsu, su ma suna da dama su shuka, don abu ne mai kyawu, abu ne wanda gwamnati ka horo a yi, kuma addini ya hora. To, biyu ta haɗu. Don haka a ƙoƙarta in akwai wurin sawa, ba nan makaranta ɗaya ba, a sa shi, yana kariya ga hamada, wanda ita ce ke ƙaro mana ƙarin zahin da aka fama da shi. Da fatan Allah Ubangiji ya ba da ikon aikatawa, sannan ya sa a yi lahiya a ƙare lafiya. Yadda mun ka zo lafiya an ka taru, Allah sa a ƙare lafiya, ya mai da kowa gidan shi lafiya, ya saka ma ita gwamnati da alheri bisa ga wannan abu da ta kawo cikin al'umma, wanda ya kamata a yi, to kuma ta yi. Don haka ku kuma sai ku kula, ku zama masu ba da ruwa da kulawa a ga girmansu, don akwai sakamako babba. Allah shi mana jagora, shi ba mu nasarar samun sakamakon wurin Allah Madaukakin Sarki, ya sa ma karatunku albarka. Allah ya sa a ƙare lahiya. Allah kuma ya saka ma uwayenku da alheri da sun kai tsaye su ga kuna zuwa makaranta, da su malamanku su ma ba a bar su baya ba. To, Allah shi maishe mu gida lahiya gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. The Permanent Secretary, Ministry of Environment and Natural Resources, Zamfara State, representative of the Honorable Commissioner of Humanitarian Affairs is here with us. Sarkin Gabas na Gusau, representing His Royal Highness the Emir of Gusau, Alhaji Muhammad Kabir Danbaba, Bashir Muhammad Danbaba, and other ministry staff, the NGGW, UNICEF, and all other agencies and international donor agencies that are here present with us. Permit me to speak in Hausa language, though we are supposed to address the congregation in English. Zan yi amfani da wannan dama in tunatar da mu mahimmancin wannan taro namu yau. Yau 11 ga watan June shekara ta 2024, amma ba ita ba ce ranar Environment Day. Akwai rana da aka ware ta duniya domin kula da muhalli, ita ce World Environment Day ko Environmental Day. Ita ce 5th of June na kowace shekara. Za ku tuna wani wata na ce? 5th of June na kowane wata. Kun san menene muhalli? Menene muhalli? To yanzu ku kalli wurin zamanku, saboda in kuka duba cikin makarantanku ba ku da bishiyoyi da yawa. Ƙila ruwan da aka yi yau da safe ko kuma wani lokaci cikin wannan damina ya sa wannan iska ya kware muku wannan kwanon naku. Da akwai bishiyoyi a wannan guri, da iskan zai tsaya akan bishiyoyin. Kun ga amfanin dasa bishiya. Kun san menene bishiya? Itace gashi nan wanda kuke gani a cikin makarantanku. In kuka duba ba ku da shi da yawa. So mun zo muku da itace da za mu shuka muku a cikin wannan makaranta taku mai albarka, kuma muna fatar baɗi insha Allahu za mu dawo mu duba waɗannan itace mu ga sun ƙara girma. Idan mun shuka muku wannan itace, ɗalibai, mun ba ku amana ku yi ƙoƙari ku kula da waɗannan itace. Kun san ko ga addini yana da kyau a shuka itace. Duk lokacin da dabba ko mutum ta raɓi wannan ice, kai da ka shuka shi za ka samu me? Za ka samu lada, yawwa. So wannan itace da za mu shuka muku, muna son in Allah ya yarda ko da za mu dawo baɗi mu ga itacen nan kun kula da shi, ba ku bari ya tsinke ba ko an cire shi, ya yi girma. Idan icen nan ya girma kuna da irin shi da yawa, duk lokacin da za a yi iska komai ƙarfin shi, da ikon Allah ba zai ɗaga muku kwano ba. Sannan lokacin zafi, in kun kula bana an yi zafi sosai ko? Amma idan akwai itacen nan da yawa a cikin unguwanninmu da gidajenmu, za mu sauƙi wannan zafi da muke fama da shi, za mu samu sauƙin shi da ikon Allah. Don Allah wannan itace da za mu shuka muku, da principal da staff ɗinka, da Allah ku kula da itacen nan. Kuma we are hoping to come back next year insha Allah to do more of this. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira gare ku ɗalibai. Kun dai ga gwamnatin canji ce ko? Kun ga ayyuka ko ina ko kun haka kuka saba gani? Ko ina akwai aikin alkhairi ko? To da Allah ku ci gaba da yi ma mai girma gwamna addu'o'i, Allah ya mishi kariya, ya ɗaura shi akan nasara a ko da yaushe. Waɗannan ayyuka da ya ɗauko daga ilimi, lafiya, tsaro, ci gaban al'umma, Ubangiji Allah ya sa ya ɗaure ya ci gaba da yi. Ba ku ce amin ba? Yawwa, haka nake so in ji. Saboda idan aka ci gaba da haka duka za ku taso, ni ma matashi ne ai, kun gani ɗan saurayi irin ku ko? Kowa zai zo ya zama kwamishina kamar irin shekaru na ko? To sai da Allah ku dage da karatu da yi wa mai girma gwamna Dauda Lawal addu'a, Allah ya mishi nasara, Allah ya mishi jagoranci, Allah ya ɗora shi akan hanya ta gari. Wannan ayyuka da ya ɗauko muna jihar Zamfara na alkhairi, Allah ya sa farawa kenan. To mun gode sosai da sosai, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ga guda can.
Okay, guda yana ina? Yana nan baya?
Nan gaba, nan gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma kwamishina ma'aikatar muhalli ta jihar Zamfara, Alhaji Mahmud Muhammad Ɗantawasa, da famanan sakatare nashi, wakilan kwamishinoni, sauran manyan baƙi, shugaban wannan makaranta tare da ma'aikatanta, ɗalibai, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, a madadin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Dr. Ibrahim Bello OFR, ina biye ga jagoranci na mai girma kwamishina na wannan ma'aikata da na faɗi don kawo muku wannan aiki na alheri. Na farko, muna ba ku haƙuri, lokacin tashin ku har ya wuce, amma kun gan mu mun zo haka, to ba muna can zanne gida ba ne, muna can wurin irin wanga aikin wurin 'yan uwanku ɗalibai. Mun biyo wurare da yawa, to sai yanzu lokaci ya kawo mu wurinku. Don haka muna ba ku haƙuri, ku kasance kuma masu haƙuri don karatunku shi albarka. Ina fata Allah ya sa karatunku shi albarka, ya kuma saka ma uwayenku da sun ka jure wurin turo ku tare da dagewa ta malamanku da ita kanta gwamnati da uwa, don duk nauyin da ana ita ta ɗauke shi. To, alhamdulillahi, muna kewayawa ne kan wannan rana ta duniya ta muhalli. To shine mun ka biyo mai girma kwamishina wurin kawo maku wannan dashe na itace, wanda kun san inda an ka hito an yi rana da yawa. To in ga itace Allah ya sa suna da yawa, to sai ku isko kan iska ya shiga da zahi sai ya bi ta ƙarƙashin icce, to ya rage sannan ya shiga muku cikin aji. Kun ga akwai rangwame. To ina kira gare ku yanzu ku kiyaye ku ga yadda aka dashe, kuma in an ka yi duk aikin da an ka ce malamanku za su yi, mun san ku ne za ku yi. Don haka ku kiyaye ku ga cewa abubuwan nan ba su lalace ba. Sannan kuma nasiha, kar ku bar ta nan makaranta, ko gida in mutum ya ga akwai wurin da ya kamata su dasa ice su dasa. Abun ƙaruwa ne, za a samu sauƙi ga gida na samun sauƙin zafi. Kuma kun ga iska na yawa, to in ga itace da yawa ana samun sauƙi wurin ɓannar da ya kai cikin muhallai na mutane. To ina kira gare ku, ku kyautata, ku tsare don Allah shi albarka. Duk abin da gwamnati ta sa a yi shina da amfani ga mutane. To amma a ƙara muku ƙarfi cewa addini na son a shuka icce. Ko da duniya saura awa guda ta tashi, in ka shuka icce yanzu, in ma an ce jama'a ga duniya za ta tashi, kun dai san bai girma, balle har wani ya amfani da shi. To wurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki akwai sakamako.
Allahi wa barakatuhu. Ina mai sunana Rabi'atu Aliyu Gidan Goga, shugaba a wannan makaranta ta unguwar Gwaza Housing Estate. Ina mai maraba da zuwan wa'annan manya-manyan baƙi a wannan makaranta, muhimmiyar makaranta ta firamare ta unguwar Gwaza Housing Estate. Ina ma shugabanmu, Honorable Commissioner of Environmental, barka da zuwa. Muna kuma godiya da kulawar shi gare mu da kuma kawo mana wannan dashe-dashe Na itace a cikin makaranta domin mu ƙayata muhallinmu ya yi haske, ya yi kyawu, ya yi ma'ana, mu samu inuwoyi kuma mu samu lada. Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya mashi jagoranci. Kuma ina godiya sosai ga kuma manya-manyan baƙinmu kamar Famanan Sakatare Garba Altine Dauran, muna godiya gare shi da kuma ba da haɗin kan shi da kuma goyon bayan shi zuwa wannan makaranta mai albarka ta Unguwar Gwaza Housing Estate, tare da Sarkin Gabas, wato wakilin sarki Bashir Kabir Ɗan Baba, shi ma muna mashi maraba da zuwa, da kuma sauran maƙarabban da suka zo wannan makaranta, duk muna muku maraba da zuwa. Muna kuma godiya da Allah ya kawo ku wannan makaranta mai albarka. Allah ka ba mu sa'a ya shige muna gaba. Kuma muna alfahari da wannan gwamnati mai albarka, muna alfahari da wannan shugabanci naku, kuma muna godiya. Allah ya saka ma kowa da alheri, Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Ina fatar an gane. Da haka nan ba tare da ɓata lokaci ba za mu kira shi. A gwada muku yadda ake shukan, da haka nan sai ku biyo su a baya domin
Mai albarka, duk da na ga ɗaliban naku ba su da yawa, ko sun watse ne?
Okay, lokacin
Sun watse, okay, lokacin, to ku yi haƙuri. Permanent Secretary na ma'aikatar muhalli da albarkatun ƙasa na jihar Zamfara da muƙaddashin kwamishina na ma'aikatar taimako da jin ƙai ta jihar Zamfara, Humanitarian Affairs, da partners ɗinmu na Great Green Wall da UNICEF da other international donor agencies, duka ina muku barka da zuwa wannan wuri. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, mun zo domin mu shuka muku itace a wannan rana da muka sa ta ranar environment ta duniya. Amma ranar environment ta duniya shine 5 ga watan June na kowace shekara. Amma yau 11 ga watan June na wannan shekara mun zo kwana 6 latti. Wannan kuma ya zo ne dalilin wasu ayyuka da muka sami kanmu a ciki, shi yasa muka sa jiya da yau domin mu yi wannan exercise ɗin. Kamar yadda muƙaddashin mai martaba ya faɗi, Sarkin Gabas na Gusau Alhaji Bashir Muhammad Kabir, shi shuka itace yana da amfani gare ka ɗan adam da dabbobin da suke tare da kai a gefenka. Sannan akwai ihsani har wajen Ubangijinmu. Na lura makarantar nan taku kusan bishiya guda ɗaya kawai kuke da shi. So lokacin zafin nan ban san ko ya kuka yi coping da zafi ba a wannan makaranta. Kuna buƙatar wannan itace da yawa, kamata a ce wannan makaranta ma kuna da bishiyoyi sun kai kamar guda 20 yanayin yadda take. Wannan bishiyoyi za su kare ku lokacin daminan nan, iska in ya taso da ƙarfi silin ku ko kwanon ku ba zai ɗaga ba, saboda bishiya yana tare iska. Sannan lokacin zafi za ku amfana da waɗannan itace. Sannan wannan itace za su taimaka muku wajen zama wannan guri cikin natsuwa. Saboda haka ina amfani da wannan dama in kira ku, kada wanda ya cire wannan ice inda aka shuka shi. Muna so baɗi insha Allahu ko da za mu dawo mu samu wannan ice ya girma, saboda mu samu ƙwarin gwiwa mu ƙara sa muku wasu. Kuna so ai ko? Za ku kula da su? To kuma sai ku sanar da 'yan uwanku da ba su nan da suka tafi kafin mu zo mu same ku mahimmancin wannan itace da kuma barin wannan itace tare da ku. Sannan ku yi amfani da wannan dama ta wannan 10 na ƙarshe da muke ciki na wannan wata na Zulhijja mai albarka, ku yi wa wannan jiha tamu addu'a da wannan shugaba namu gwamna, shugabanmu mai adalci Dr. Dauda Lawal, kan ƙudurorin shi da nasarorin da manufofin shi da ya ɗauko, Allah ya bashi nasara, Allah ya mishi jagoranci. Kuma ku yi amfani da ranar Arfa da za a yi ana gobe sallah, duk da na san wasunku ba za su iya azumi ba. Ku tsaya ku yi wa jihar Zamfara addu'a. Za ku taso duka, kuna so ku taso ilimi ya bunƙasa ko kamar yadda kuke makaranta yanzu, ga lafiya ga zama lafiya ko? To da Allah wannan itace ku kula da su. Principal, wannan itace za mu ba ku amana da ke da staff ɗinki na ma'aikatan na makarantanku. Muna son in mun dawo next year insha Allah mu ga bishiyoyin nan sun girma domin mu samu ƙwarin gwiwan ƙara shuka wasu. To mun gode sosai da sosai, Allah ya muku albarka. Alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ba su yaran ba su jina ko kuna
Kuna ji?
Kuna ji? Kuna ji?
Ku dan matso kusa.
Ku dan ƙara matsowa.
Peace having this. That's it. Naka ne ko?
Ba a sawa da leda.
Ka koya ma ɗalibai 'yan uwanka.
Sai ku koya ma saura yadda ake shuka shi.
Wasu ba su wannan ɗin nan
Sai a ɗan bar rami yadda ruwa za su kwanta.
Nan gefen. Ko dai yawwa. Sannu.
Wala canza wasu ba canza kuɗaɗe ba. Zo nan yau. Kin gane wannan ramin na amma dai kai ya faɗi.
Sannu ka ji?
Samu yaro biyar sai su riƙa itace, an ba su seedling ɗin.
To ina ya za a yi? Haka ko da tun can ma an yi wa'annan abubuwan. Bari ga wasu yaran nan. Ku ɗauki wanga su koma can.